Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
'Yan ta'adda sun hallaka wani fitaccen malamin addinin Musulunci a Gombe. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Wasu 'yan ta'adda da ake zargin barayi ne sun yi ajalin fitaccen malamin addinin Musulunci a daren jiya Talata a gidansa da ke jihar Gombe. Marigayin Ibrahim H. Musa da aka fi sani da Albani ya kasance fitaccen matashin malami da ke wa'azi a jihar. Shugaban ƙungiyar JIBWIS ta jihar Gombe, Injiniya Salisu Muhammad, ya sanar da lokacin jana'izar mamaci. 'Yan ta'addan sun kai wa malamin farmaki ne a daren Talata 8 ga watan Agus a gidansa da ke cikin Gombe yayin da suka je yin sata. Ana sa ran yin sallar jana'izar da misalin ƙarfe 1 na rana a masallacin Bolari da ke cikin garin Gombe. Wata majiya ta tabbatar da cewa ana zargin barayin da kisan malamin yayin da suka yi artabu da shi kafin su kashe shi. Sun sassara shi sannan suka yanka shi a daren Talata 8 ga watan Agus. Wani da bai bayyana sunansa ba ya ce ya je har kan gawar marigayin inda ya tabbatar da barayin sun sassara shi a jiki da kuma wuyansa bayan sun yi gwagwarmaya da barayin kafin su kashe shi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gombe Mahid ya ce ba shi da masaniya akan abin da ya faru, amma zai fitar da bayani bayan samun cikakken rahoto kan kisan malamin, kamar yadda jaridar Wikki Times ta rawaito. Marigayi Kuri na ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci a Najeriya waɗanda aka yi musu kisan gilla kamar ta Sheikh Ja'far Mahmud Adam da Auwal Albani Zaria. A wani labarin, an shiga jimami yayin da Yariman Gombe Alhaji Abdulkadir Abubakar ya riga mu gidan gaskiya. A ranar Talata 1 ga watan Agus a birnin Gombe, marigayi Yariman Gombe ya rasu yana da shekaru 77. Da yammacin ranar Talata ana dab da shiga sallan magariba bayan doguwar jinya. Marigayin, wanda baffa ne a gurin sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar, ya rasu ne a unguwar Tudun Wada da ke jihar Gombe, inda ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya da dama. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.